Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan bene sai saman bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Duniya tana tafin hannunku. Za ku iya zama wayayyun mutane. Hakan ba zai faru ba. Dole sai kuna amfani da wayoyin hannunku wajen shiga duniyar kai tsaye. Shiga duniyar ba zai yiwu ba. Dole sai da data mai inganci. Datar Umar Bojo ita ce data mai inganci. Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo App wata sabuwar manhaja ce da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a duk inda suke kuma a kowane lokaci. Baya ga sayan data ta ƙashin kai ko kuma saya wa 'yan uwa da abokan arziki, kuna iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa duk a Umar Bojo App.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗinku na subscription cable ya fara aiki nan take, kamar irin su DSTV, StarTimes da kuma GoTV.
Umar Bojo ba su tsaya nan ba. A Umar Bojo app za ku iya printing recharge card kowane iri. Sannan za ku iya sayan education pin irin su WAEC, NECO da NABTEB.
Sayi data a Umar Bojo App ko kuma ka gayyaci 'yan uwa da abokan arziki don sayan data a Umar Bojo App don kai ma ka samu kwamishin. Bugu da ƙari, a Umar Bojo App muna iya bugun recharge card don ya koma kuɗi tirmis.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Umar Bojo don morewa garaɓasar Umar Bojo data.
Umar Bojo shine zaɓina.
Umar Bojo App shine zaɓinmu.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba.
Ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
A sunana Barista Kamal, kuma ni ne lauyan mai girma Matawalle, mai gidan Umar Hashim.
Lauya?
Eh, lauya. Allah gafarta malam, mai girma Matawalle ne ya turo ni gurinka sakamakon yana jin nauyin abin da na zo maka da shi bisa tsarin doka da kuma oda. Mai girma Matawalle ne ya ce in sanar da kai Umar Hashim ɗansa ne. Umar Hashim ɗansa ne, kuma mai girma Matawalle shi ne mahaifinsa. Dukkanin wata hujja kuma ina tafa da ita a cikin wannan fayil ɗin. Allah gafarta malam, wannan dalilin shi sa ya turo ni in gaya maka, sakamakon yana jin nauyinka ko kuma in ce yana jin kunyar tunkare ka da wannan magana. Allah gafarta malam, mai girma Matawalle ba zai iya kallon idonka ya gaya maka wannan maganar ba. Sannan ya ce in sanar da kai ya baka kyautar gida manya guda biyu a cikin birni. Sannan kuma ya biya muku umara da kai da matarka. Baya da haka ya ce a baka kuɗi naira miliyan 20 da kuma motoci guda biyu na hawa. Wannan duk suna birni a wannan gidan da aka baka. Amma dan Allah ya ce kuma in ƙara roƙonka ka bashi Umar Hashim ya dawo gare shi. Wannan shine abin da yake tafa da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wani abin da ka lissafo tukuici ne ko cin hanci ne ko kuma ya bani kyauta ne saboda ladan riƙon da na yi wa Umar Hashim?
Allah gafarta malam, wannan duka ya baka saboda Allah.
To abin da nake so da kai, ka gaya mai girma Matawalle cewa ni Hashim ba haka nake ba. Babu alfahari. Ni malami ne. Na san Allah. Na san dubunnan hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Na riƙe Umar Hashim tun yana ƙarami. Ni ne cinsa, ni ne shansa. A cinyata da gadon bayana yake baccinsa. Duk abin da ne wa Umar Hashim har ya kawo yanzu, duniya take alfahari da shi, duniya take amfanuwa da shi. Wallahi summa tallahi ban yi masa dan a bani sisin kwabo na gidan duniya ba. Dan Allah tabaraka wa ta'ala ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahaya nafsan ka annama ahaya nasu jami'an. Duk mutumin da irayar da rai ƙwaya ɗaya, to kamar ya rayar da duk wani mutum. Wannan da na sani shi yasa na riƙe Umar Hashim a hannuna. Kuma duk wani ɗa da ka sani, ka gaya wa mai girma Matawalle, ɗan Hashim ne, ba sai lallai Umar Hashim ba. Kuma ka sanar da shi cewa yadda yake jin kunyata, ni ma kuma ina jin kunyarsa. Amma ya tari Umar Hashim da kansa, ya gaya masa ni ba ubansa ba ne, shi ne ubansa. Idan Umar Hashim ya karɓa, ya yadda da dalilan Da za su tabbatar cewa ya yarda shi ɗansa ne? To idan Umar Hashim ya zo wajena, zan tabbatar masa da cewa ni ba ubansa ba ne. Amma ni ba zan iya shan gaban Umar Hashim in gaya masa in ce ba ni ne na haife shi ba. Ina fata ka riƙe duk wannan maganganun, za kuma ka gaya mai girma Matawalle.
Tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Inna, dama Umar ba ɗan gidan nan ba ne ba kuke fifita shi a kaina? Ashe ɗan tsintuwa ne? To ni zan tare shi, zan je in gaya masa. Ni nan gidan ubana ne. Ni malam ya haifa.
Kar ka je, kar ka je ko ina. Magana fa nake maka, ka dawo. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tashin hankali ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In har ka ga baka aure ta ba, to wallahi sai dai idan kai ne ka fasa. Amma a matsayina na mahaifiyarta, in har ni na haife ta, ina nan a ƙudurina, babu abin da zai hana aurenka. Ban ga wanda zai hana ba wallahi.
Wato, chairman, zaɓe fa yana gabatowa, kuma burinmu da buƙatarmu ta kasa cimma nasara a kan korar Umar Hashim daga kamfani. To, kuma ni fa abubuwan nan suna damuna, domin zuciyata da hankalina ba zai kwanta ba matuƙar ba nasara muka samu a kan shi ba.
Duk na fahimci maganarka. Amma tabbas idan muna so mu kassara Umar Hashim, to sai mun jawo shi jikinmu ya dawo gare mu. Kuma idan muna son ya dawo gare mu, dole sai mun bi hanyoyi da muke tunanin wacce ce za ta sa mu je ga gaci. Hanya ɗaya da za mu bi da na duba shine mu yi amfani da abokanansa. Shine yadda za mu samu mu ya dawo gare mu.
Chairman, abokansa kana nufin abokansa na kamfani mu jawo su ko kuwa wasu tsiraru daga cikinsu?
Ko ɗaya, wai an gaida mai ɗan wake. Amininsa ƙwaya ɗaya ne za mu yi amfani da shi. Idan muka yi amfani da wannan aminin nasa muka shawo kansa, ya yadda da maganarmu, shi kenan ta ƙare. Za mu yi amfani da shi, mu je mu same shi, mu mutunta shi. Ka san dole idan ya ga mu irinmu mun tashi mun je gurinsa, to zai mutunta mu, zai ɗauki maganar da muhimmanci.
Gaskiya ne. To amma ban ƙi taka ba, ciyaman. A yanda na fahimci yaron, ya san darajar mutane. Kuma ka ga 'yan siyasa fa a yanzu ba ƙaramin girma ne da su a idon mutane ba.
Ƙwarai kuwa.
Waya ma in muka mai muka ce zo, ko ka gaya masa ta waya, zai saurin karɓa.
Kana ganin ba sai mun je ba kawai mu kira shi a waya?
Haba. Ranka ya daɗe, da wannan girman naka kana fa da wayar yaron. Ka kira shi.
A to, ba a ƙinta mutane, wai an ce da ɓarawo gudu, gudu. Yace to ba a ƙi ta mutane ba. Bari in kirawo shi mu ci.
Izzar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya yi sosuwa.
Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa Kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki, za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar, ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama. Kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta, a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka, za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya, ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin Garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sayar da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa.
Na yi da na sanin sanin ka wallahi, na yi da na sanin yin abota da kai wallahi tallahi.
Tunda baka samu kuɗi ba, ai dole ka faɗi haka, gidan son zuciya kawai. Da an samu kuɗi ai da ba wannan maganar ake ba, dole ka ce ka yi da na sanin abota da ni tunda babu kuɗi ba.
Ai ku duk gaba ɗayan ku na raina muku hankali ma, daƙiƙai nake kallon ku. Ya aka kai da aka kawo ka mutumin da zaka zo ka ci arziki sai ka dinga ƙafafa, maimakon kai ƙoƙarin da zaka shiga zuciyar 'yan gidan ka nuna musu soyayya da ƙauna ka jawo su jiki, ka zo kana musu ƙafafa sai ka ce shegen gaske. To ga inda muka kare.
Wallahi duk rashin daɗin abincin gareji ya fi na nan gidan, kuma duk rashin 'yancin cikin gareji ya fi na nan gidan. Ina ma a ce zan dawo da jiya ta dawo yau, wallahi da ba wannan magana ake ba, da tuni sa ta zan yi wallahi.
Hakika da ba wannan magana ake ba. Haisa Hajira ta shiga zargi a kanka, kai abin da ta shiga zargi a kanka har ta tona mana asiri, to ga yanda muka kare.
Kaga da Allah ira ka riƙe girman ka da Allah. A nan fa ka gane kowa kusan kanmu ɗaya, duk abin da za a yi fa za mu iya samun matsala da kai, tun da gada ta riga ta balle kawai kai a hankali.
Nan dai ka san gidan ɗan kanda ne ai.
Ko ɗan gidan ɗan Ladidi ne wallahi, ko me zai faru ya faru.
Ina sauraron ka. Ka faɗa min abin da take shiryawa.
Samira ta ɗauko wani babban shiri wanda idan har wannan shirin ya tabbata to za ta iya rusa kowa a cikin wannan ma'aikatar.
Ok, ci gaba, ina ji.
An ba wa Malam Salim ofis ɗin Hajara ya fara riƙewa na ɗan wani lokaci. Kuma kin san ta nan kuɗi yake shiga ke fita a cikin wannan ma'aikatar. Shi ne take shirin fara soyayya da Malam Sale. Kuma ta kowane hali za ta yi duk abin da za ta yi domin ta mallake shi, saboda tsarin ta ya tafi daidai. Samira ta san wani sirri wanda ni kaina ban san shi ba. Amma ta faɗa min cewa nan da wata 6 wata gagarumar matsala za ta faru a cikin wannan ma'aikatar, wanda idan har baka samu wani abu a yanzu ba, ba za ka taɓa samun komai a cikin wannan ma'aikatar ba. Shi sa za ta yi amfani da ofis ɗin Malam Sale domin ta samu nata abin da take buƙata a yanzu.
Ƙaryanta ta sha ƙarya. Idan har ita asuba ta fito, to ni kuma akan hanya na kwana.
Sai na yi duk yadda zan yi domin ganin na yanke wannan tunanin nata akan Malam Sale, kuma sai na yanke hanzarinta.
Gaskiya ne. Ai na san akwai shi a jikinki.
Ƙwarai ma kuwa. Samira kenan. Samira.
To za ka doke ni ne?
To ni za ka dake ni ne? A'a. Dan labar solari. Wallahi sai mun maka sululuwa a nan wallahi.
Ina zuwa.
A nan gida?
Ina zuwa.
Ai.
Ina zuwa koma. Iro, koma ka zauna. Me ika me rigima?
To ai shi da ganin moli na ya san ba zan tafi a wajen sa ba wallahi.
Nan fa ba waje ba ne.
Hulahun.
Kafa ku manta akwai sarkin ɗaki a gidan nan. Wallahi duk wanda i laifi ɗakin duhu za a kai shi.
Solari gada ta balle, duk abin da zai faru ya faru.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, mu fa yanzu neman mafita muke yi. Allah ka ku yi mana rigima a gidan nan.
Wallahi ko. Me wani ka zira mun ido?
Na kalle ka ɗin, zuru za ta ci zuru ne?
To shikenan, ba za ta ci zuru ba, kawai dai mai zuru zurin kawai. Allah.
Dama ca ne, dole na zo na taya ka murna. Domin na san za ka kwatanta adalci sosai da sosai a cikin wannan ma'aikata. Kamar yadda Umar Hashim yake yi.
Gaskiya ne, to ai wannan hali ne mai kyau, kuma irin shi ne abin da addinin Musulunci ya koyar da mu. Addinin Musulunci ya koyar da mu cewa mu riƙe gaskiya da amana, sannan kuma mu kwatanta adalci a tsakanin abokanan kasuwancinmu.
Haka ne, na sani. Kasancewar duk wanda yake tare da Umar Hashim, na san zai kwatanta adalci kamar yadda yake. Balle kai ga ka na hannun damansa?
Gaskiya ne Samira, to na gode sosai.
Dama akwai wata magana da nake so na faɗa maka, saboda abin ya daɗe yana damuna a zuciyata.
Samira, wannan wace magana ce haka wacce ta daɗe tana damun ki a cikin zuciyarki?
Har na ɗan ji kunya wallahi.
Zan baki shawara ki bi ta a hankali, saboda Samira tana da babban kai. Tsaf za ta iya miki gada ki faɗa.
Na san ta kamar yiwuwan cikina. Haka zalika ita ma ta sani. Kai dai kawai ka zuba mana ido.
Ba damuwa, yadda kika ce haka za a yi.
Umma, na ji abin da kika faɗa. Amma abin da nake so ku gane shine ku iyayenmu ne. Ko muna so, ko ba ma so, dole mu bin umarninku. Amma abin da nake so ki gane, kima yarinyar nan ƙanwa na ɗauke ta. Kuma idan aka ce yau an tirsasa ta ta aure ni mun zauna da ita, zaman ba zai yi daɗi ba. Sannan daga baya kuma za ki zo ki yi da na sanin abin da kika yi. Kun isa da mu, wala kuma kun isa duk ku ce mu yi abin da za mu yi da kuke so kai kuma za mu yi. Amma ina da wacce ni ma nema alƙawarin aure. Wanda dalilin zuwa na na zo ne mai magana da malam akan za a je a yi magana aure na da ita. A matsayinki na uwa, idan na zalunci waccan, in a ce yarki ce, ba ki ji daɗi ba, saboda na mata alƙawarin aure. Saboda haka ita ma a batta ta auri wanda take so domin su zauna lafiya. Dan Allah, dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku yi haƙuri wannan magana ta wuce. Ku batta ta je ta auri wanda take so, ni ma ku bar ni in je in auri wanda nake so. Kuma insha Allah na yi alƙawarin in Allah ya yarda zan shige mata gaba duk akan wasu abubuwa, wasu al'amura nata, in dai tana buƙata ni zan yi mata.
Banda kai ne ka zo ka faɗi wannan maganar. Har idan wani ne ya zo ya faɗa, wallahi zan ce hassada yake yi ko in ce bakin ciki yake yi a cikin wannan lamari. Amma shi kenan, babu komai. Allah ya zaɓa wa Aisha abin da ya fi alkhairi a rayuwarta. Kai kuma Allah Ubangiji ya baka ya baku zaman lafiya da wadda zaka aura.
Amin, amin.
Samira, kin shiru baki ce komai ba. Ko kin fasa faɗa ne?
Ta yaya zan kasa faɗa maka abin da shi nake kwana nake tashi da shi? Ta yaya zan kasa faɗa maka abin da shi ne faɗarsa shi ne samun kwanciyar hankali?
Ina jinki. Menene wannan abin? Faɗa min in ji.
Maganar gaskiya, ba tun yau ba, ba tun yanzu ba. Na daɗe ina so in faɗa maka wata magana. Ina tunanin kada na faɗa maka ka kasa karɓar magana. Kuma gaskiya hankalina ba zai iya kwanciya ba.
Kin ga Samira, ki cire wani tsoro ko shakku daga cikin zuciyarki. Ki je kai tsaye ki faɗa min abin da yake son ki faɗa min. Ina son na ji mene.
To shikenan. Dama.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno. Shugabar cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Cibiyar Ahbabuddin ficacciyar cibiya ce wanda ta kore wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci, waɗanda suka hada da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV sida. Muna bayar da magani a wannan cibiyar tamu mai albarka, kuma a sha a warke cikin kwana 25 da yardan Allah. Haka ne a bangare masu wasa da al'aura don biyawa kai bukatar sha'awa, masturbation wato istimna'i, wanda yake haifar da matsalar rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin karfi, saurin inzali, karancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Duka muna bayar da magungunansu kuma ana dacewa. A bangare matsalar ciwon koda, hawan jini da ciwon hanta, wato hepatitis A, B da C, da kuma ciwon suga diabetes type 1, type 2, da kuma cutar ulcer ma'ana gyambon ciki, har ma da basir mai siro. Duka muna bada maganin su kuma ana samun waraka da yardan Allah. Ina masu fama da sanyin infection gonorrhea mai sanya zubar farin ruwa a gaba, sanyi na mata, murda da kullewan ciki, duka muna bada maganin sa insha Allah. Su ma masu fama da matsalar jinnu ko sammo da mugun sihiri da ke hanawa wasu aure ko zaman aure, duka muna warware su cikin ikon Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari, a saman Bene, opposite Bolor Suto, Maiduguri, Borno State. Alhamdulillah, cibiyar Ahbabuddin tana tura sakonnin magungunanta duk inda kuke a fadin duniya. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan lambobin da kuke gani ta hanyar kira ko kuma ta WhatsApp. Cibiyar Ahbabuddin waraka ce daga cututtuka da ke damunku insha Allah.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa sabani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai rike mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake.
Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na ake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wuta Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa.
Na kamar so kike ki wuce haucinki a kaina ko? Duk da na san cewa ni ce na sanadiyar ki shigowar ki wannan gidan.
Kamar yacce kika yi sanadiyar shigowa ta wannan gidan, haka zan yi sanadiyar mutuwarki a cikin gidan nan.
Mutuwa ta tafi ƙarfinki. Ta fi ƙarfin duk wanda yake da wani ƙudurin a cikin zuciyarsa.
Na tafiya ma da yanga.
A'a, ya na gan ku haka, ina ruwan yake?
To ai mun je an hana mu ɗiba ne.
A'a, mu faɗa gaskiya. Mun je famfo dai ya samu matsala. Mun bari ma a can ana kan gyara.
Daɗina da ke matsalan ki ƙarya. Ƙarya wallahi.
Ai ko da ruwan aka hana mu ɗiba, ba abin da muka isa mu yi, don nan ba gidan ubanmu ba ne.
To ke kin ji.
A kowane lokaci addu'ata shine na zama a kusa da ke. Sai gashi cikin sauƙi Allah ya kawo ki inda nake. Sara, shine kuma har kike tunanin za ki tsira daga azabata?
Ai kamar yadda baki ci nasara a kaina ba a baya ba, haka kuma yanzu baki isa ki ci nasara a kaina ba. Domin na fi ƙarfinki, na fi ƙarfin dukkan wani ƙananan sharrinki. Ni ce dai kika sani. Ki kalle ni sama da ƙasa. Ni ce Hajiya Sara. Na ci dubu sai ceto. Babu yanda za ki iya yi da ni.
A baɗa yaji, kamar yadda shugaba mai girma ya maka bayani, kai kaɗai kai ne last chance ɗinmu akan Umar Hashim. Ina fatan ka fahimci dukkanin bayanansa ta yadda za ka jawo mana hankalinsa zuwa gare mu, don mun san alaƙarka da shi ba tun yau ba.
Malam Aliyu Baɗayaji, na san kai kaɗai ne mutumin da Umar Hashim baya wasa da maganarsa, baya musanta maganarsa, sannan kuma bai taɓa juya maganar ka baya ba. Dalili shine ya yadda ya aminta da kai. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Abin da nake buƙatar ka Baɗa Yaji, don Allah muna roƙon ka arziki. Kada ka yaudare mu. Kuma a shirye muke duk wata buƙata da kake buƙata daga gare mu, ka neme ta za mu biya maka. Babban burinmu shine ka tabbata ka jawo mana hankalin shi, domin shi kaɗai ne kamar yadda na gaya maka zai sa mu cimma nasararmu. Hankalinmu kuma yana kan shi. Idan har ba zai samu dama ya zo gare mu akan wannan buƙatu namu ba, to kai muna maka tayi, domin da kai da shi wani lokacin mukan zauna ma mu kasa tantancewa ya fi wani daraja a idon al'umma. Ka san ita siyasa tana buƙatar mutum mai farin jini wanda ba zai wahalar talla ba.
Gaskiya ne maganarsa. Saboda haka ka tsaya kai nazari. Malam Ali Baɗa Yaji, ba a taɓa samun mutumin da za a yi masa irin wannan tayin ya yi wasa da ita ba. Duk mutumin da ya sami irin wannan daman a guje ike binta, ba wai tsaya yake yi sassarfa ko ya tafi a hankali ba, da gudu zai bi ta, domin ya san dama ce ba ta wasa ba. Mutane suna bi da kuɗaɗensu, suna roƙo, suna durƙusawa su samu wannan damar, amma ba su samu ba. Sai gashi a banza a wofi ba tare da an wahala ba. Za ku tsince ta a kala. Kai na san cewa kai Malam Ali Baɗa Yaji, akwai yajin da ake cewa dakan ballagaza, wanda duk wanda ya samu wannan yajin ya san cewa ya yi dace. To kai na san cewa a baɗa yajin da kake yi baka baɗa barkonan banza, dakan ballagaza kake baɗa wa mutane domin kowa ya ji daɗi. Ina fata ka fahimta ko?
Kuma ballagazan ma ta turun ku ba? Ka san yajin ta yafi zafi.
A.
Kai, amma na gode, kuma na ji daɗi yadda abu ya faru cikin sauƙi. Dama na san kai baka zalunci, kuma baka bari a aikata zalunci, domin raba zukatanmu tamkar zalunci ne.
Gaskiya ne, amma abin da nake so ka sani shine a cikin aikin iyaye babu zalunci. Duk abin da suka zaɓa ma daidai ne. Amma ku sani cewa alƙawarin Allah baya tashi. Idan Allah ya sa wannan yarinyar ƙaddarar ka ce, rabon ka ce, sai ka aure ta. Idan kuma ba rabon ka bace ba, ba za ka aure ta ba. Haka idan rabona ce sai na same ta, in kuma rabona ce ba zan taɓa samun ta ba. Saboda alƙawarin Allah baya tashi kamar yadda na gaya maka. Amma ga ta nan, ka je ka aure ta. Na yi maka alƙawarin kuɗin sadaki insha Allah. Kamar yadda ke ma ne miki alƙawari cewa zan yi miki kayan ɗaki. Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin, amin, amin.
Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ɗaukaka ka fiye da haka. Allah ya tsare ka da sharrin mutum da aljan. Allah ya ɗaukaka ka. Mun gode sosai.
Wannan abin da kai mana, Allah ya faranta maka. Allah ya faranta ran iyayenka kamar yadda ka faranta mana. Allah ya haɗa ka da masoyinka Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Allah ya bada sa'a.
Amin, amin.
Dukkanin abubuwan da aka bani aka ce in bashi, ya ƙi karɓa. Kuma ya ce in sanar da kai cewa shi ba zai iya tunkarar Umar Hashim ya gaya masa haka ba. Kamar yadda kake jin kunyarsa, shi ma kake jin kunyarsa. Kai ya kamata ka tunkare shi ya gaya masa kai ne mahaifinsa.
Wannan zancen banza ne. Ba zan taɓa yadda ba.
Shi ya kamata ya buɗe baki ya gaya wa yaran. Wannan ba aiki na ba ne. Ya sanar da shi cewa tsintarsa ba shi ba ne mahaifinsa, mu ne mahaifansa na gaske.
Amma ranka ya daɗe, mai zai hana ba za mu gaya masa ba? Na tabbatar zai fahimta, musamman in ya ji kuma ya ga hujjojin da muka gabata masa da shi.
Kaka, wannan fa ba aiki na ba ne. Ba aikinmu ba ne gaba ɗaya. Aikin malam ne, shi yake da alhakin ya sanar da yaran nan gaskiya. Ka fahimta?
Hello, assalamu alaikum.
Wai kai har yanzu kana wannan tunanin idan har ka min sallama zan amsa? Ai baka da wannan darajar da matsayin.
To shikenan. Tunda baki san darajar sallama ba, ballantana ki amsa min har ki samu ladanta. Sai an jima.
Hello? Hello? Kashe mun waya kai? Karka damu.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkai wani ba zai ci ba.
Karka damu.
Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya.
Kai nake nema dama, kuma kai na biyo domin yau in faɗa maka matsayinka.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Alamin Islamic Center kuje tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum. Sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al'amin Islamic Medicine. Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Musamman maganinmu Masturbation Flush Out. Wannan magani yana magance lalura ne ga wanda ya aikata istimina'i, wato wasa da hannu don biyan buƙata. Yana fama da matsaloli irin su kankancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin sha'awa, tsinkewar maniyyi, kurajen gaba, kai hatta ma da rashin haihuwa. Ana amfani da shi ne tsawon sati 2 da kwana 3.
Ina 'yan uwana mata wanda ciwon sanyi ya daɗe yana damun ku, fitar farin ruwa, rikicewar al'ada, jin zafi lokacin kwanciya, ciwon mara, ku zo ku wannan cibiya ta tanadar muku da ingantaccen maganin ciwon sanyi.
Wannan cibiyar tamu bata tsaya nan ba, ta tanadar muku maganin HIV. Haƙiƙa cutar HIV ba ta da magani ga wanda suka yadda babu maganinta, amma cutar HIV tana da magani. Wannan magani za a yi amfani da shi tsawon wata 2 da kwana 3. In Allah ya yarda za ka samu biyan buƙata ka warke daga ciwon HIV ga baki ɗayansa. Ina masu fama da matsalar jinnu ko sihiri, yawan faɗuwan gaba, ɓacin rai, firgici, wani za ka ga yana yawan mafarke-mafarke. Jinnu yana haifar da irin wannan matsala. Ina masu fama da matsalar hawan jini, ciwon ƙoda, sikila, hanta, hepatitis B ne da kai, C ne, A ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magungunan da za ku yi amfani da su. A Kano muna nan a Na'ibawa Zaria Road a Ta Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi muna nan a Rafin Atiku Royal Plaza kusa da majalisa, shago mai namba 11. Ina mutanen Nijar, muna nan a Niamey, Zandar, Maradi da kuma Agadas. Mutanen Libya za ku iya samun wakilanmu a Tripoli da Misirata da birnin Sabaha. Ina mutanen Ghana, za ku iya samun mu a Accra. Mutanen Kamaru za ku iya samun mu a Duwala. Wannan cibiya za ta aika maka magani a duk inda kake a faɗin duniya.
Cibiyar Almubaraka ce.
Wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV
da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Da ta gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya, da wanda na roƙe ka yanzu, da wanda zan roƙe ka a nan gaba. Ya Allah, ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata 1, na wata 2, na wata 3, duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila, wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalume shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci. Ina so in yi amfani da wannan dama in tallata muku wannan poster da kuke kallo mai suna Izzar So Takun Farko Season 3 ga 'yan downloading na duniya gabaki ɗaya, tun daga Najeriya har ƙasashen waje. A wannan poster da kuke gani ta Izzar So a Takun Farko Season 3, ga ta nan ga 'yan downloading. Duk wanda yake buƙatar ta, akwai agent na wanda Kannywood Enterprises take da su a kowane gari a faɗin Najeriya da ma ƙasashen waje. Saboda haka za ku iya zuwa ku saya wannan poster a wurin a waɗannan agent agent ɗin insha Allahu, domin ku manna a shagunan ku, domin ku yi kasuwanci na ɗaukar Izzar So daga kan YouTube kuma ku tura a ma mutane wanda an saba yin haka, kuma kuke samun abin da za ku ci ku kai bakin ku. Abin da ya sa muke ƙara tallata muku wannan poster shine muna so duk wanda zai yi abu, kowace irin sana'a za ka yi, kai ƙoƙari ka ci halakinka, domin duk wanda ya ɗauka ya je ya tura ma wani, aka bashi ₦50 ko ₦20 ko ₦10 ko ₦100, ya je ya ci ba da sahalewar mai fim ba, to ku sani fa kun ci haramun. Saboda haka duk da dai mun san kuna ba mu goyon baya, to amma a ƙara. Yanzu wannan season 3 ɗin gashi nan an buga ta, kuma duk wanda yake buƙatar ta ya je wurin a agent agent na Kannywood Enterprises, a nan zai same ta insha Allahu. Muna so a bi doka a zauna lafiya. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Duk wanda aka kama shi yana tura fim ɗin Izzar So Takun Farko season 3 ɗin nan a gurin yan downloading ba tare da wannan poster ba ta a Izzar So Takun Farko season 3, to gaskiya zai iya fuskantar kowane irin hukunci a gurin hukuma, domin mun gaya muku dama a saya a manna, sai a ɗauka kuma a sauke a tura mutane. Muna muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya dafa, Allah ya yi jagora, Ubangiji Allah ya ba kowa abin da yake nema a wannan duniya da lahira. Ubangiji Allah ya dafa muku, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da sa'a. Ga poster nan, sai a je a wajen yan Kano Enterprises da Allah sai a saya a manna domin a ci halak. Na gode.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.